السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da a cikin wannan wata mai albarka, yau muna yinin Asabar, 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 16 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda aka saba a cikin wannan wata mai albarka, a lokaci irin wannan muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma don raya watan da karatun Alkur'ani, don neman kusanci zuwa ga Ubangiji da karatun Alkur'ani, don ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alkur'ani. Idan ba manta ba, karatunmu na ƙarshe a shekaran jiya mun je ƙarshen Suratu Safat. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a sabuwar sura. Wannan sura ita ce Suratu Sadi. A wannan sura ta shahara da wannan suna na Suratu Sadi, kuma an sanya mata wannan sura saboda an yi amfani da harafin sadu wajen buɗe sura ɗin, kamar yadda za mu ci daga nan ta samu sunanta. Wannan sura an saukar da ita a Maka, sura ce makiya. Idan an ce makiya, ta sauka kafin hijira kenan, kafin hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Kuma a tsarin sauka ita ce sura ta 38. Ta sauka bayan Suratul Kamar, kafin a saukar da Suratu Araf. Adadin ayoyinta malamai sun yi saɓani gwargwadon kira'o'i. A wajen mutanen Kufa suna cewa ayoyinta 88 ne. A wajen mutanen Hijaz da Sham da Basara, su kuma suna cewa adadin suran nan 86 ne. Babban jiwon da za ta karantar da mu shine bayanin nizamin sulɗa wal idaratin islamiyya wa siyasatil umma. Wannan sura za ta sanar da mu bayanin tsarin shugabanci a musulunci da kuma idara al-islamiyya da kuma siyasatul umma, jagorantar al'umma. Wannan shi ne siyasa ɗin da ake cewa. Da haka wannan sura za ta yi magana akan shugabanci ne da tsarin da musulunci ya yi na shugabanci irin nasa, da kuma tsarin yadda za a shugabanci al'ummomi, yadda za a jagoranci mutane da yawa. Wannan shi ne abin da Malam Abubakar Gumi ya fitar a matsayin maudu'in wannan sura babba a ra'isi. Amma waɗansu malumma suna ganin babban jigon wannan sura Za ta tattauna akan batutuwan da suka danganci tauhidi da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma al'amarin tashin duniya. Kuma wannan galibi dama surorin Makka abin da suke karantarwa kenan. Da'awar manzan Allah gaba ɗaya a Makka, abin da aka nemi mutane da shi shine su imani Allah ɗaya ne, manzan Allah annabi ne, su yadda za a tashi. Duk al'amuran ibadat a Madina ne. Shi yasa duk abin da ya shafi ibada, sallah, azumi, zakka, za a ga ana samun su ne a cikin surorin madaniya. Amma surorin makiya galibi tauhidi suke karantarwa, sai kuma kissoshi na annabawan farko don a lallashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da su, don kuma a ja hankalin kafirai cewa ga waɗancan fa sun yi kafirci, ga yadda al'amarinsu ya ƙare. Daga cikin abubuwan da ta kunsa ita wannan sura akwai tsawatarwa ga mushrikai game da ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tsoratar da su da irin abin da ya auku akan al'ummin da suka gabata. Sannan akwai lallashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da nuna masa ya haƙuri kamar yadda annabawan da suka gabace shi suka yi haƙuri, kamar Annabi Ayyub, da kuma yabo ga Annabi Dawud da Annabi Suleiman. Sannan sura tana tabbatar da tashi bayan mutuwa domin yi wa mutane hisabi da sakayya akan ayyukansu masu kyau da munana. Sannan bayanin wasu abubuwa da za su faru a ranar alkiyama. Sannan wannan sura za ta ba mu kissar Annabi Adam da Iblis. To wannan kaɗan daga cikin abubuwan da wannan sura mai albarka, Suratu Sad, ta tattaro kenan. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya azama akan abin da yake daidai wajen fassara ta da kuma fahimtar ta kamar yadda ya kamata. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce sad wal qur'ani dhikr. Sad, Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah ne ya san abin da yake nufi da wannan sadin din ana. Amma idan ka kalle shi ka san sadun ne min hurufin hijaiya, yana daga cikin harufan Larabci sadu, ko ba haka ba? Amma ma'anarsa a nan ba wanda ya sani. Manyan malaman tafsiri a cikin sahabbai, daga cikinsu Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, idan ya zo kan irin waɗannan haruffan abin da yake faɗa kenan. Ana ce musu huruful muqatta'a. Idan ya zo kansu haka yake cewa Allah ne ya san abin da yake nufi da shi a haka. Allah ya ce wal qur'ani dhikr, na rantse da alqur'ani dhikri, ma'abocin girmama ko ma'abocin ɗaukaka, shi alqur'ani ne. Azzikir a nan malamai sun mai fassara guda biyu ko wuce da haka. Waɗansu malamai suka ce ai albayan, yana nufin albayan. Da haka idan mun ɗauki wannan fassarar sai ya zamanto Allah yana cewa na rantse da Alƙur'ani ma'abocin bayani, ma'ana littafi wanda yake ɗauke da bayanai na shari'o'in Allah da hukunce-hukunce. Mun fahimta? A magana ta biyu kuma suka ce awi sharafi, ko kuma yana nufin maɗaukaki, maɗaukaki. Aw zikiru ma yahtaju ilayhi fi dini wash-shara'i wal mawa'id, ko kuma ka ce azzikir yana nufin Alƙur'ani ya bayyanar da duk abubuwan da mutane suke da buƙatar shi na addini da na shari'a. Shine ma'anar zikir.
Don haka a taƙaice a nan Ubangiji Ta'ala ya yi rantsuwa da Alƙur'ani, sai ya wasafa Alƙur'anin da cewa littafi ne wanda yake ma'abocin ɗaukaka, ma'abocin girma, ko kuma ka ce ma'abocin bayani. Duk wanda ka ɗauka ya yi. In ka ce ma'abocin bayani, Alƙur'anin cike yake da bayanai. In ka ce ma'abocin girma, Alƙur'ani mai girma ne. Mun fahimta? Allah ya ce wal qur'ani dhikr balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaqin. Wa jawabu hadha al-qasmi mahzufun. To tunda Allah ya yi rantsuwa, ya kamata mu samu jawabin rantsuwa ɗin. To sai Malam Abubakar Gumi ce jawabin a nan mahzuf, an share shi, ba a zo da jawabin ba. Amma abin da za ka kaddara shi ne mal'amurul hamil lil kuffar ala inkari dalil. Me ya sanya kafirai suke ƙin karɓar Alƙur'ani? Mene dalilin da ya sanya kafirai ba sa imani da Alƙur'ani? An ce shi ma abocin bayani ne. To me ya sanya in an yi bayanin ba su musulunta, ba su yin imani da Alƙur'ani? Mun fahimta? Sai Allah ya ce bal alladhina kafaru fi izzati. Abinda ya sanya su ba sa yin imani da Alƙur'ani, Allah ya ce shine domin su waɗanda suka kafirta fi izzatin, suna tare da wani irin girman kai, hamiyatu wa takabburin anil iman. Girman kai shi ya hana zo su ga addinin Allah, su zo su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Girman kai, suna ganin su manya ne, manzan Allah yaro ne. Suna ganin su ne masu mulki, manzan Allah talaka ne. Suna ganin su ne masu dukiya, su ne mala'u a gari, masu faɗi a ci. Ya za a su zo su bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Girman kai kenan. Domin dama girman kai shine ka ƙi karɓar gaskiya don kare na wanda ya zo da ita. To Allah ya ce Alƙur'ani nan yana ɗauke da bayanai masu gamsarwa, wanda duk aka karanta muwa zai gamsu, zai yadda. To amma abin da ya sa ga kafirai waɗansu ƙin imani saboda girman kai, amma sun san abin da ke ciki gaskiya ne. Mun fahimci wannan? Wa shiqaqin ay khilafun wa adawatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu shine sabanin da suka yi da manzon Allah, adawar da suke da manzon Allah. Suna ganin cewa ba shi ya kamata a ba annabi ba. To waɗannan abubuwan guda biyu su ne suka haɗu sai suka sanya kafirai suka ƙi yin imani da Alƙur'ani, duk da shi Alƙur'anin yana ɗauke da bayanai gamsassu wanda in an karanta wa mutum za su kama hankalinsa da tunaninsa ya miƙa wuya ya imani. Mun fahimci wannan? Da haka girman kai ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Haka adawa da mai da'awa ko wani mai gaskiya shi ma haɗari ne, duk yana iya hana mutum ya ƙi bin gaskiya ɗin nan ko da ya san gaskiya ce. Duk lokacin da ka ji gaskiya ko daga wajen wa ta fito, so ake ka ɗauka kai aiki da ita. Ku duba adalci irin na manzan Allah. Shaidan ya yi magana, ko maganar da shaidan ya yi gaskiya ce. Manzan Allah ce shaidan ya yi gaskiya amma shi makaryaci ne, amma dai yau ya yi gaskiya, da haka za a faɗi gaskiyar da yi. Allah ya tsare mu, Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce mai a gaba? Kama
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Allah subhanahu wataala ya ce kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas. Allah ya ce kam ahlakna, al'umomi nawa ne ahlakna muka halakar da su, min qablihim gabaninsu, min qarnin na waɗansu al'ummomi wanda suka gabata, ai ummatin min al'umam, al'umma nawa ce daga cikin al'ummai almabiya wanda suka wuce wanda muka halakar da su.
Ashe kenan tunda an halakar da waɗansu saboda sun ƙi yin imani, waɗannan na yanzu su za su gagara Allah ne? Ba su ba za su gagara Allah ba. Da haka kamar yadda ya halakar da waɗancan, su ma yana iya halakar da su in ba su imanin ba, su fi ƙarfin Allah ba, kamar yadda na da ba su fi ƙarfin Allah ba. Su waɗancan waɗanda aka halakar da su suna ta cika baki, suna cewa ma a kawo azabar, suna cewa za su iya ɗauka. Amma Allah ya ce lokacin da azabar ta zo, fanadau, sai gashi suna kira, suna kururuwa ta neman agaji a zo a taimaka musu. Allah ya ce wala ta hina manasin, sai dai lokacin ba lokaci ne na neman tsira ba, lokaci ne na halaka, tunda halaka ta riga ta zo. Mun fahimta? Sun makara, lokacin kowa za su kira ba abin da zai iya yi, sai an halakar da su. Wannan ya nuna mana Ubangiji ta'ala mabuwayi ne, gagarau ne shi. Ya halakar da al'ummomi, ba wai al'umma ɗaya ba, da yawa. Allah ya ce kam ahalakna, da yawa ne Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su saboda sun ƙi yin imani. Kuma da ya halakar da su ba wata bi bayan da ta biyo bayan haka ne. Don haka kenan su ma na yanzu su shiga taitayinsu, in ba su imani ba su ma Allah yana iya tafiyar da su gabaki ɗaya. Allah ya ce wa ajibu.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Wa ajibu, Allah ya ce suna mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, wani mai wa'azi, wani mai gargaɗi ya zo musu, minhum, daga cikinsu, ay rasulun min anfusihim, wani manzo ne daga cikinsu, dan Makka ne kamar yadda su ma suke dan Makka, balarabe ne kamar yadda suke Larabawa, nan aka haife, cikinsu ya tashi. To sai suna mamaki. Mun fahimta? Ya za a yi mutumin da nan muka tashi da shi, ɗan nan garin ne, gaban mu aka haife shi, gaban mu ya tashi, kawai sai a ce an Allah ya aiko shi? Sai suna mamaki. Wa ƙalal kafiru na ƙarshe Allah ya ce kafirai suka ce hadha sahirun, wannan ba wani abu ne ba, matsafi ne, sihiri ne, kazzabun, maƙaryaci. Ai fi da awatin nubuwa da ya ce Allah ya aiko shi, ƙarya yake. Ka duba, kazzab suka ce mai yawan ƙarya, bisigatul mubalaga. Suka ce gaskiya a ce duk a rasa wanda za a aiko a cikin garin nan sai shi, bayan nan garin aka haife shi, sai a ce dan nan, sai a ce shi za a aiko a matsayin annabi. Suka ce kai, wannan abin ba wani abu ne ba, sihiri ne, wannan abin ba wani abu ne ba, ƙarya ne. Sai suka ƙi yadda, suka ƙi imani. To kaga wannan malamai suke cewa shubha ce, ba dalili ba ne ba na ƙin yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda can gaba Allah zai maida masa raddi akan wannan ɗin. Sannan abu na biyu wanda yasa suke inkarin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine da manzon Allah ya ce abauta ma Allah shi kadai, tauhidi kenan. Mun fahimta? Shi dama tauhidin uluhiyya ai duk yaƙin da aka yi da annabawa kan shi. Da manzon Allah da ya zo ya tsaya ga cewa ba mai halitta sai Allah, ba mai azartawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba zai faɗa da kowa ba a Makka. Ai su ma suna cewa haka ɗin. In sun hau jirgin ruwa ya tafi zai halaka su, bi Allah ya ce da'awullaha mukhlisina lahu din, sai su kira Allah shi kadai. Amma kaga a ce kar abota ma kowa, abota ma Allah, to shine nan ake samun clash. Kuma har yau da'awar tauhidi faɗan da take da duk wanda yake faɗa da ita kan wannan ne. In dai za ka ce kar abota ma kowa sai Allah, ka ce kar abota wa annabi, kar abota ma wani shehi, kar abota ma wani malami, kar abota ma wani gunki, kar abota ma mala'ika, kar abota wa Annabi Isa, sai Allah shi kadai, to za ka ja abokan gaba. Da haka akan wannan Allah subhanahu wataala ce a ja'ala
أجعل الآلهة
Ja'ala al-alihata ilahan wahida. Yanzu kai sai ka sa abin bauta ya koma abin bauta kwara ɗaya tal. Haisu ƙara lahum, lokacin da manzan Allah ya ce musu ƙulu la ilaha illallah, ku ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Suka ce ya za a ce abin bauta ɗaya ne? Kaifa yasa'ul khalq kulluhum ilahun wahid, ilahun wahid. Ya za abin bauta ɗaya ya ishi mutane ga baki ɗaya? Wannan ya zo yana buƙatar kuɗi, wancan ya zo yana buƙatar haihuwa, wannan ya zo yana buƙatar lafiya, kowa da buƙatar shi, Allah ɗaya kuma a ce shi zai biya mu kowa buƙata. Sai suna ganin kamar Allah ɗaya ya yi kaɗan, a sanya su zama da yawa, wannan ya kama can, wannan ya kama can, wannan ya kama can. Kun fahimci falsafar su? Sannan waɗansu malamai, musamman malaman tauhidi, suka ce abin da ya sanya kafiran Makka suka ƙi faɗar la ilaha illallah saboda su Larabawa ne, sun san ma'anarta. Domin laɗin nan, la ilaha, laɗin nan wace irin laci? Suka ce laci annafiya, annafi ne a wurin korewa ne. In ka ce la ilaha, to ka ce ba abin bautawa, duk wani abin bauta ka kore shi ga baki ɗaya, ka kore ne. Sai ka ce illallah, sai Allah. Kaga akwai annafi, akwai al-ithbat. To wanda ya faɗi haka ya san ya ce la ilaha illallah, to ba za a gan shi yana kamun ƙafa wajen wani ba, ba za a gan shi yana bauta ma wani ba. To sun san haka, sai suka ga abin yana da nauyi, sai suka ki faɗa. Amma yanzu da yawa za ka samu musulmi ya shekara 50 yana musulunci, shekara 40, bai san ma'anar la ilaha illallah ba, bai san akwai korewa da tabbatarwa ba a ciki. In ka ce mai la ilaha illallah, zai ce babu sarki sai Allah. To Sarkin Katsinawa shi ba sarki ba ne ba? Kaga sai ƙwallo mutum ta samu clash. An ce ba sarki, amma ga wannan ana ce mai sarki. Shi yasa can baya da aka yi wani tawili sai aka ce ba a cewa sarki, sai a ce saki. Sai ka shekara kana cewa saki ko ba a gane abin da kake nufi ba. Wannan kuskuren fassara ne. Abin da take nufi, ba abin bautawa bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Amma sarki akwai sarakuna ma ba sarki ba. Allah shirya da mu. Suka ce in hadha ko inna hadha la shay'un ujab. Lalle wannan magana ta manzan Allah ta cewa abota ma Allah ɗaya kar ɗaya kadai, la shay'un ujabun, akwai abun mamaki a cikinta. Mu ba mu taɓa jin haka ba. A ce ba za a bauta Malata da Uzza da Manata ba, ai wannan ba zai yi ba, akwai abun mamaki ciki. To ƙarshe bi suka ce? Wanda lakal mala'u.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Allah ya ce wan talaqal mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Allah ya ce wan talaqal mala'u, sai manyan su suka kama hanya suka tafi. Bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu bayani, al-mala'u minhum ay ash-shurafa'u, madaukaka, min al-kuffari, daga cikin kafirai. Ba da istima'i ma yad'una ilaihi, bayan sun ji abin da manzan Allah yake kira zuwa gare shi, min tauhidillahi wa ibadatihi, cewa a ta Allah abota mai shi ɗaya, wal iqrari bi kalimati la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da kuma kiransu da yayi iqrari da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mimma yahmiluhum ala ittihadi kalimatihi, wanda ɗaukar wannan matakin shi zai sanya su hada a kalma, wa ijtima'i shamlihim, su zama al'umma guda ɗaya, wa izzatu quwwatihim, su yi ƙarfi. To da suka ji haka, sai manyan sai suka kama hanya suka tafi. Shine Allah ya ce wanta laqal mala'u minhum.
Animshu wasbiru ala alihatikum. Sai suka ce magana nan, ku tafi, kuma kowa ya tafi, ku bar shi, kowa ya kama gaban shi. Animshu, kowa ya kama gaban shi. Wasbiru ala alihatikum, ku je ku yi ta haƙuri akan ababen da kuke bauta mawa. Ai uthbutu ala ibadatin, ku tsaya ku ta bauta musu, ku yi haƙuri da wannan maganganun da yake faɗa. Inna hadha, kun ga wannan abin da yake kira zuwa gare shi Muhammadin nan, la shay'un yurad, wani abu ne wanda yake kullalle, shiryo shi aka yi dan a wulaƙanta mana abin bauta, shiryo shi aka yi dan a wulaƙanta mu. To ku rabu da shi, ku bar shi ta yi, ku dai ku tsaya ku ta bauta ma abubuwan da kuke bauta ma, ku dage. Kaji abin da manya suka faɗa ma ƙanana. Bayan nan suka ce musu ne ma sami
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Suka ce ma sami'ina bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Suka ce ma sami'ina, mu dai ba mu taɓa jin wannan bayani ba, bi hadha, ba mu taɓa jin irin wannan maganar ba, fi millatil akhirah, a cikin al'ummomi ko saƙonnin manzannin da suka gabata. Ai millati Isa, suna nufin addinin Isa. Mun gane? Wa inna ma sami'na fiha min ahliha wa hum an-nasara at-taslis. Suka ce mu abin da ma dai muka ji kiristocin nan suna faɗa, nasara suna cewa Allah uku ne, to shi sai zo ya ce Allah ɗaya ne, ba taɓa jin wannan ba. Ko kuma suna nufin su tun da suke ba su taɓa cin irin wannan maganar ba a iyayensu da kakannin kakanninsu. Suka ce in haza, kun ga wannan abin da yake faɗa Muhammadin nan, ba wani abu ne ba illaktilaq, face ƙage, ƙarya ce, ƙaga shi yayi, ba wanda ya aiko shi da shi, shi ya ƙago shi yake faɗa. Kuna kallon hujjojin da suke kawowa, duk ba hujja cikin, shubuhohi ne. Can baya sun ce shiri ne, to wa shirya shi? Idan ka ce abu shirya shi aka yi, sai ka zo da bayanin waɗanda suka shirya shi. Nan sun ce ƙage ne, to wa ya ƙaga shi? Kuma ina evidence cewa ƙaga shi aka yi? Shi kau cewa Allah ya aiko ni, Allah ya aiko ni, to sai ka ce ƙarya ne, bai aiko ka ba, wa zai kawo evidence yanzu? Kai za ka kawo. Amma an ka ce wannan abin shirya shi aka yi, kowa ma zai iya faɗar haka. Don haka shubuhat ne suke tadawa, ba hujjoji ne suke kawa ba don warware abin da manzan Allah yake kiran mutane zuwa gare shi. Bayan nan suka ce mai a unzila alaihi
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Allah ya ce a unzila alaihi dhikiru min bainina bal hum fi shakkin min dhikri bal lamma yazuqu azab. Allah ya ce sannan suka ce a unzila alaihi dhikiru min bainina, yanzu sai a saukar masa da alqur'ani, mu ba a saukar mana ba. Shine min bainina, sai a ce shi kadai Allah ya zaɓa ya ba alƙur'ani, mu ba a saukar mana da shi ba. Mun fahimta? Kagan suna me? Suna ja in ja da Allah kenan, kamar suna cewa dan me zai ba Muhammadu alƙur'ani, mu bai ba mu ba. Allah ya ce balhum fi shakkin min dhikri. Allah ya ce a'a, ba haka ba ne. Balhum fi shakkin, su dai suna cikin shakku ne, min zikiri, akan wannan tunatarwa alkur'ani kenan. Ballan ma ya zuku azab, sannan kuma ai har yanzu ba su ɗanɗana azaba ta ba ne. Inda sun ɗanɗana azaba sun tsaya suna waɗannan maganganun, ba za a tsaya ba. To sai Ubangiji ta'ala mai da musu martani akan wannan magana tasu. Allah ya ce amlahum mulku
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز.
Wadda in ta zo, kowa kuma zai haɗa ya nashi ya nashi ya tafi wajen Ubangiji. Me Allah ya ce?
وقالوا ربنا أجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
To ba an ce ranar hisabi za ta zo ba?
Saboda izgilanci na kafirai na zamanin manzan Allah, sai suke cewa, wa ƙalu, suke cewa, istihza'u bi wuqu'il azab wa inkaran lil ba'th alladhi huwa mahwar risala wa da'awa. Sai suna faɗa saboda izgilanci akan azabar da aka ce za ta zo ko tashin duniya. Sai suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, ajillana qittana qabla yawmil hisab, ka gaggauto mana da kasanmu na azabar da aka ce za a yi. Muna roƙonka a kawo mana tamu azabar qabla yawmil hisab, kafin a yi tashin duniya wanda Muhammad yake cewa za a yi. Haka suke izgili. Manzan Allah yana jin wannan abin yana damun shi, bai jin daɗi. Sai Allah ya ba shi haƙuri. Allah ya ce isbir.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah ya ce wa manzan Allah isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Dawud zal'aid innahu awwab. Allah ya ce isbir ya Muhammad, ya haƙuri ya kai Muhammad, ala ma yaquluna, game da abin da suke faɗa, minan da'ani, na suka, wal istihza, da izgilanci, liyasudduka amma kallafaka bihi min tablighin risala. Kusa manufarsu don su kautar da hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga da'awarsa. Sai suke ta faɗar waɗannan maganganu da izgilanci da samun da makamantansu. Mun gane? Summa zakara ta'ala amsalan minan nizamil ilahi alladhi ta'ti bihi al-aqida as-sahiha min at-tauhid faqala. Sai Ubangiji ta'ala ya tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wadhkur abdana Dawud, ka tuna ya kai manzon Allah da bawan nan namu Dawud, shine Annabi Dawud, zal'aidi, ma'abocin ƙarfi a ibada, ma'abocin ƙarfi a filin yaƙi. Mun fahimta? Zal'aidi, ma'abocin ƙarfi. Shi Annabi Dawud yana da ƙarfin ibada, sannan kuma yana da ƙarfi a filin yaƙi. Kana Dawud alaihi salatu wassalam yasumu yawman wa yufṭiru yawman wa yaqumu nisfal layl wa yanamu thuluthuhu wa yaqumu sulusuhu. Saboda ƙarfin ibadarsa, Annabi Dawud azumi yau yake, gobe ya aji. In yi yau, gobe ba zai yi ba, sai ya huta, jibi sai ya yi. Haka yake azuminsa. Saboda ƙarfin ibadarsa zai tsayuwar rabin dare, ya yi baccin sulusin dare, ya kuma ƙara tashi wata tsayuwar ta sulusin dare. Allah ya ce innahu awwab, kuma shi ya kasance mai yawan komawa ne zuwa ga Ubangiji, ay raja'un ila mardatillahi, mai yawan komawa ne zuwa ga neman yarda Allah mai girma da ɗaukaka. Ai wadhkurhu liyaqtadi bihi qaumuka almu'minuna minhu, fa innahu Imamu hadha alfanni wa huwa almaliku wa siyasatu al'amma ala an-nizami as-sadid min al-ilahi al-wahid al-qahhar. An cewa manzon Allah ya tuna da Annabi Dawud, ba shi kaɗai ba, har mu ma, don mai koyi da wannan annabin Allah, Annabi Dawud, domin shi shugaba ne a wannan fanni na ibada. Sannan gashi sarki mai mulki, gaya shugaba ne ɗan siyasa na al'umma gabaki ɗaya, amma bisa tsari na daidai, bisa tsari na adalci wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya tsara, mai ƙarfin da ya fi kowa ƙarfi, ba tsarin demokradiyya ba. Demokradiyya ma irin ta Najeriya ba ta da wani amfani. Wannan demokradiyyar shirme kawai ake. Allah sauƙi, Allah kawo da canji da alheri. Demokradiyya duk duniya ba inda ake demokradiyya haka, duk duniya ina gaya maka, sai a Najeriya. Wani abu kaji ana yin shi a Najeriya sai ya baka mamaki, ya baka dariya.
Allah ya sauke. To shi Annabi Dawud shugaba ne. In an ce siyasa, shugabanci take nufi. Za mu ji yadda yake siyasa shi Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Siyasa ce ta adalci, ta taimakon mutane, ta karantar da al'umma addini, ta ɗora su akan aƙida tauhidi, ta taimakawa mutane. Mun fahimta? Me Allah ya ce gaba?
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Allah ya ce inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashiyi wal ishraq. Allah ya ce inna sakharna aljibala ma'ahu, kuma lalle mu mun hore ma Annabi Dawud aljibala, duwatsu, ma'ahu, wanda suke yi tare da shi, yusabbihuna, suna tasbihi, bil ashiyi, da yammaci, ay waqtu salatil isha, wal ishraq, da kuma safiya, waqtu salatil duha, lokacin da ake sallar duha. Mun fahimta waɗannan lokutan guda biyu, saboda ƙarfin ibadar Annabi Dawud yana yin tasbihi a lokutan nan guda biyu, bayan isha'i ko lokacin isha'i, sai kuma daidai lokacin sallar walha. Mun fahimta? Kuma idan yana yin tasbihin, sai duwatsu sai suna maimaita tasbihin da yake. Mun fahimta? Duwatsu in yana subhanallah, sai ka ji dutse yana subhanallah. Wannan ya tabbatar mana da cewa daskararrun abubuwa, aljama'at, kamar duwatsu da sauran halittu, suna tasbihi. Sai dai kawai ba mu san yadda suke tasbihin ba, ko ba haka ba? Da Allah zai buɗa maka hijabi, kai ma wata rana sai ka ji akuya tana tasbihi, kai ta mamaki. Ko ka ji dutse, ka zo wuce ka ji dutse ya ce subhanallah, haka sai ya ƙara wuta. A to ka ji dutse a sai ka taki kawai. To shi an hore masa Annabi Dawud, suna yi, shi ma yana yi. Mun gane? Allah ya ce mi?
والطير محشورة كل له أواب.
Allah ya ce waɗaira mahashuratan kullun lahu awwab. Waɗaira, da kuma tsuntsaye, suna tsaye, mahshuratan ay majmu'atun ilaihi, ana tattaro mai su, tusabbihu ma'ahu, suna tasbihi tare da shi. Kullun, dukkaninsu, minal jibal, da dutsen, waɗaira, da tsuntsun, lahu awwab, masu yin biyayya ne ga shi Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Li ajli tasbihahu, saboda tasbihin nan da yake yi. Mun gane? Aka suke zuwa suna abin ga da haka da duwatsun da shi. A waɗansu malamai kuma suka ce kullum ɗinnan min Dawud, da shi Annabi Dawud ɗin, wal jibal wa tsayir, da duwatsun da tsuntsayen, suna yin tasbihi, suna kuma komawa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan kuma dukkaninsu masu ɗa'a ne ga Allah mai girma da ɗaukaka. Kun fahimci wannan shi da Allah ya mana? Kenan yanzu an nuna mana Annabi Dawud mutum ne mai ƙarfin hali, sannan ko mutum ne mai ƙarfin addini. Kun fahimta? To duk shugaban da yake so ya jagoranci mutane sai ya samu wannan, ya zama to mai ƙarfin hali ne, in yaƙi ya kama ba zai gudu ba, ba zai ji tsoro ba. Sannan kuma akwai addini, yana ƙiyamun laili, yana askar, su ne za su taimaka maka. To da aka gina shi a haka, to sai a mana bayanin a gobe insha Allah ta'ala inda za mu tashi, za a bayyana mana irin mulkin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi da kuma yadda yake gudanar da mulkin, saboda ya samu wannan siffofi na addini da kuma ƙarfin hali. Idan Allah ya kai mu gobe, sai mu ji yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya hore masa mulki. Mun fahimta? Allah ya sa mu dace.
Anan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi akan aya ta 20 kenan a cikin wannan sura mai albarka. Da fatan Allah madaukin sarki ya amfanar da mu abubuwan da muka faɗa, ya sa mu dace, kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki ɗaya. Lalle shi mai rahama ne, mai jin ƙai. To, wannan tambayoyi ne wajen guda uku, kuma ya ɗan yi dogon bayani haka. So ina ganin mai shura Allah ya bari gobe zan tafi da su, sai in ɗan duba. Idan Allah ya kai mu gobe, kamun mu fara, sai mu fara da tambayoyin insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta da daidai, Allah shi ba mu lade. Kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki da abubuwan da suke faruwa, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya fitar da mu daga wannan hali na tsoro da tashin hankali da muke a ciki, ya amintar da mu a duk inda muke, ya amintar da musulmi a duk inda suke, ya amintar da garuruwan mu gabaki ɗaya. Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, ba don halayen mu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Waɗannan mutane masu ta'addanci, muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganinsu, ya kare mu daga cutar wasu da sharrinsu, ya mai da sharrinsu da makircinsu a kansu. Masu taimaka musu, Allah ta'ala ka fallasa su, ka tona musu asiri, ka bayyana su ya Allah, ka wulaƙanta su ya Allah, kar ka biya musu bukatunsu na duniya da lahira ya Ubangiji. Allah mai iko ne akan haka. Sauran fitintunu da tsadar rayuwa da sauran abubuwa ne ga sunan, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu, ya yaye mana, ya yalwata mana da cikin yalwatawarsa. Lalle shi mai tausan bayansa ne. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu.